Cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon miliyoyin ma'abota masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Muhammad Salbas nake ƙara farin cikin haɗuwa da ku ta cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da har kullum ke zaƙulo muku ƙayataccen littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan ƙadami muke ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Matar Sarki, wanda Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa, wanda yake zo muku ta YouTube ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Da haka nake cewa ku biyo mu. Ko da bai faɗa mata ba, ta san babu inda ya kai yaran sai wurin mahaifiyar shi. Tana so ta yi mishi magana akan a dawo mata da yaran. Ga Dija da ke da wata 5 a duniya. Mamur kwa da shekara 1.5 tana buƙatar ta ganshi a kusa da ita, to sai dai tana shakkar yi mishi magana, musamman da ta tuno takun sakar da ke tsakaninta da uwar mijinta. Ta san dole za ta ƙara tsananta akan barin yaran da ta yi. Bisa tilasta haɗiye maganar, ai ido ba mudu ba ya san kima, shi kansa Abdullahi ai ya san Dijan nono take sha, haka kuma rigimar Mahmud ba kowa ke iya mata ba, dan haka ta sa mishi ido. Babar ‘yarsu Fatima mai kimanin shekaru 7 ta iso gidan bayan ta tashi daga makarantar boko. Idan ka dube ta za ka yi zaton shekarunta sun zarta haka. Babbar ‘yarsu Fatima mai kimanin shekaru 7 ta iso gidan bayan ta tashi daga makarantar boko. Idan ka dube ta za ka yi zaton shekarunta sun zarta haka, saboda ta taso gab-gab da garin jiki. Haka ta iske Abdullahi ya dawo ya kafura, wacce ita ce abincin ranarsa a kullum. Shigowa ta da salamarta ta gaida shi ya amsa. An tashi kenan. Eh wallahi. Sai ta cire kayan jikinta ta sauya na gida, ta fito ta soma haɗa kayan wanke-wanke ya dube ta. Ke Afra. Sunan da yake kiranta da shi saboda sunan innar shi ce. Da sauri ta iso inda yake ta duka. Gani Abba. Me zaki? Wanke-wanke zan yi. Kin ga da Allah ki bari ranar nan ta sanyi, kin ji ko? To. Har ta miƙe sai kuma ta dawo. Abba, na ce yaushe za ka maido da su Mahmud da Dija? Ita fa inna ba ta da maman da za ta bawa Dija. Murmushi ya yi ya magantu. In an jima zan karɓo su. Yanzu haka yana can ya ishi innar da rigima. Sai ta yi saurin cewa, to amma dai za ta riƙa bashi shinkafa ko taliya ba zai rigimar sosai ba. Wani sanyi mahaifiyarta Sadiya ta ji a ranta, kwana ɗaya taktai ba ta da yaran ba, amma kewarsu ta dame ta. Da a ce gari lafiya suke ita da surukar tata, to yanzu da ta ji da cibi ya zama ƙari, amma ta ji daɗi da yau zai je ya ɗauko mata sanyin idaniyanta, wato ‘ya'yanta Mahmud da kuma Dija. Daga haka Abdullahi ya dubi Sadiya da ke ta damun fura ya ce, Sadiya, na ga kamar kin ji daɗin barin yaran nan wurin inna ko? Duban shi ta yi da cewa, to me zai same su? Dija ma idan ta ji uwar bari, wato ta ji yunwa, abinci za ta kama. Kenan a basu wajen innar ko? A'a, ka karɓo su, saboda idan aka bar mata su ba yi mata adalci ba. Saboda idan ba a nema mata hutu ba, ai bai kamata a ƙara mata ɗawainiyar yara ba. Ko ya ka gani? Ni ma dai gaskiya na fi son ganin yaron kusa da ni. Bari zuwa an jima ko da magariba idan kika gama girki sai ki zuba in wuce ma innar da shi, in ya so sai in taho da yaron. Haka ta amsa da, to shikenan, Allah ya kai mu. Sai ta miƙa masa furar da ta dama, ya riƙo hannun Afra suka soma shan furar a tare har ya miƙe ya yi nufin komawa akan aikin a caɓar shi. Kai, kwalba uwar shari, ko kin fashe da sauran shari. Haka ta yi murmushi da cewa, wannan haka yake kuda a mutuwarin kwaɗayi. Me bayani? Wata magana ce ta kawo ni wurinki. Da haka ina so ki kure malejin iliminki na bariki ki bani shawara, dan na san yan bariki ba sa rasa tuggu da makirci irin na yan duniya. Bare ke da kika amsa sunan ki kwalba uwar sharri. Kuda kenan. To ina jin ka, sai dai fa ka sani ba na aikin banza idan har zaka biya ni yadda nake so.
To za ka samu fiye da yadda kake zato. Ai ba a banza nake amsa sunana na Kwalba ba uwar sharri. Idan kuma Nasara ce matsalarka, sai in ce ka kwantar da hankalinka, tana hanyar dawowa gida. Ba Nasara ba ce damuwata. Kin san na faɗa miki na ga wata yarinya ina so, ta sanar da ni wai mata aure ce. To shine nake so ki bani shawarar ya za a in same ta. Ni dai na yi alƙawarin in dai kuɗi ne da atamfofi. Ni ne miki alƙawarin in dai kuɗi ne ba wani matsala. Dan idan har kuɗi suna amfani, kuɗi na za su yi amfani a wannan harkar. Ina nufin harkar da dukkanin kyawunsa ya ta'allaka akan abin da nake so. Wala Allah yana da muni ko kuma yana da kyau. Bare mace ma da na ɗauka abin da nake alfahari kuma nake so. Dala tsaya kuda. Wai daga gaske matar aure kake bibiya? A to ni gaskiya ba zan iya maka komai akai ba. Da haka na riga na faɗa maka duk iskanci na ina kiyaye matar aure. Duk da ni ɗan ban taɓa yin shi ba. Idan iskanci kake son yi, ga mutane nan da yawa a gari. In kuma Nasara kake son ɗaura muku zaman gida tare, sai na haɗa ku. Kin gaban kita ki ba Kwalba. Zan iya zama da Nasara amma ba irin zaman da kike so na yi da ita ba. Ina tabbatar miki da idan na samu matar can, to gaba da abin da yake so na yi ma wallahi zan yi. Sai Kwalba ta katse shi da cewa, amma kuma ka rasa macen da zaka bibiya kuda sai mata aure? Shin ka san girman aure kuwa? To bara ka ji, al'arshin Allah yana girgiza idan aka yi sakin aure. Bare kai da kake son yin gatsali da gadara, kuma ce yin kutse a cikin lamarin aure, da har wani zai auri mace ka ce wai kai ai ita ala dole ita kake so. Duk zulumin da ka ɗiba bai ishe ka ba, ha ba kuda, sai ka haɗa da kashe aure. To Allah ya sani wallahi ba zan iya ba. Zan iya ɗaure maka gindi da baka duk ƴan matan da kake buƙata, domin na san duk girman laifin ba zai kai na kashe aure ba. Haka ta shigo ɗakin janye da trolley. Dan Allah ki haƙuri anti Kwalba, na shigo muku babu ku sallama. Haka ta dube ta a ɗage tare da taɓa baki. Wallahi anti Kwalba ina mamakin ki. Da alama kin san komai kike take sanin ki. To idan ku haka sani yake ba shi da rana. Kalamanki da tsinkayenki sun nuna kin san komai akan rayuwar. Amma me yasa Kwalba baki nemi kuɓutar da kanki ba? Baki kuma saduda ba? Shin ba kya gudun ki abin da yafi na bebi muni? A tsinkayo kina faɗin duk iskancin ki, kina kiyaye matan aure, har ma kina kawo darajojin aure da al'arshi, domin kin ce al'arshi yana girgiza idan aka yi sakin aure. To yasa ba za ki bi hanya mai kyau ba? Dan gar kin kauce wannan makauniyar hanyar da kika bi, gwara dai ki ɗaya da ki yi angule da kan zabo. Kina karo kina wa'azi? Ai ba zai yiwu ba. Daga haka anti Kwalba ta ce, kin ga me abin ba yaro, kin gani nan? Na zarta ai min ɗiban albarka, bare ke karamar kucaka. Shin kin zaɓi tuba da koma gidan gyatumi ko? Shi ne ba za ki shige ba sai kin zage ni? Wato na san maki yanzu kin riga kin manta alherin da na yi miki, shi yasa kike ƙoƙarin zagi na. Dama haka bariki take. To bari a tuna miki, ba dan yi miki gori ba, sai dan na batar da kuɗi masu yawa a kanki. Kafin ki zama mace, na ciyar da ke, na shayar da ke, na tufatar da ke, kika kuma yi kilin, kika goge, ma'ana kika goge kirci da kaushi da duk wata annakiyar ƙazanta ta rabu da jikinki. Amma yau ni kike nunawa da yatsa har da tukwicin zagi. To na gode, dama haka bariki ta gada. Anti Kwalba kenan. Ba na saka sharrin alkhairi da sharri. Karki mamaki idan na ce ba alkhairi kika yi min ba. Zan fi jin daɗi ki ce sharri kika yi mini. Domin ko duk abin da kika yi mini kin yi shi ne da manufa, kin kuma cimma manufarki, tunda aikin farki har ma da riba. To kuma dai menene, ni dai na ajiye harkar bariki a gefe. Zan ku fuskanci Ubangiji na da iyayena, ke kuma Allah ya shirye ki. Da ke ma da duk jama'ar gidanki. Na tafi sai wata rana. A sauka da nauyi, ɗan Daudu ya ga mai kayan wancan mai mazanci ne. A cewar anti Kwalba ta ja turorinta ta yi gaba inda ta jiyo su a wilo da ganta yana kyalkyale mata dariya. Imani abin shiga aljanna, a cewar Tina. Amma fa ni a ganina wallahi ta yi farar dabara. Ta gudu ta bar ladanta tun kafin duniya ta yi mata tsintsin jaki, saboda larurar da ta yi taso mai sanyi a harkar, amma ta fake da mutuwar bebi. Ni dai ko ɗan ba ban saka ba, a cewar Awilo wacce ba ma musulma ba ce ba. Gantali ce ta karɓe da cewa, a ni ina jin daɗin harkar nan, ko zan tuba wallahi ba yanzu ba, sai na ga ta kusa ƙare min kafin in koma in soma istighfari. Sai suka sheƙe da wata mayaudariyar dariya ta wulaƙanci har da tafawa. Anti Kwalba ku ta ja tsaki. A gaida na gaba.
Ƙuda kuwa ya dubi kwalba. Ina mai abin da ba yaro za ta je ne? Ban fahimce ta ba. Wai kaga saboda baby ta mutu, mun je da ita kai gawarta gidan iyayenta, ta kaskancin da karuwanci ya jawo mata, shi ne ce ta tuba. Ƙuda ya ja tsaki. To kin ga da Allah ni yanzu ina kika kwana? Sai ya kura mata ido dan jin me za ta ce masa. Kwalba ta ce, to in dai mata aure kake so, ni ba ni da abin cewa dan ina girmama aure, dan shi ya kawo ni duniya. Na dai zaɓi bariki ne dan ina son sakata in wala, eh kuma in shoshale. To kin ga shikenan, bari in je in san abin yi, dan na yi alƙawarin sai na samu matar can, ko da ƙarfin ƙwanjina ne ko kuma da ƙarfin kuɗi ne. To Allah ya baka sa'a, kuda watakila dai a gurin kwaɗayin. Eh na yadda na shirya in dai wallahi akan ta ne. Za ka mutu ba tare da ka same ta ba, dan Allah bai haɗa darajar aure da komai ba. To ki riƙe a kanki sai na same ta ko da auren ko babu. In gani a ƙasa. Wai ana biki a gidan sukari ya ce in gani a ƙasa. Za ki ji za ki gani. Da sauri ya bar gidan dan zuciyarsa ta so faɗa mishi, ya kai hannu wato ya dake ta, domin ya ji haushin maganar da kwalba take faɗa mishi. Allah ka sa mu dace, Allahumma amin. Ba ta yi niyyar fitowa ba, amma saboda jin muryar tasa ta fito ko don ta gasa mata magana.
Amma yayi ban ji daɗin abin da aka yi min ba, haka ya nuna ba za a yi min adalci ba kenan. Shin dan wuta za ta bar girki a ranar? Sai mai amsa ta kasa faɗar ita ce da ranar? To dai kawai yanzu mai martaba ya ce min na yi haƙuri kawai, shi da waziri zai tafi. Bayan ya ce min na gama shiri, me yasa zai min haka? Ko dan na kasance ɗiyar bafade kamar yadda ake faɗa ɗin?
Dan Allah kake kawo haka a ranki, ki ɗauka komai ya faru ne a bisa yadda Ubangiji ya tsara shi. Ki ɗauka dama can Allah bai tsara da ke za a yi tafiyar ba. Idan kika yi haƙuri sai kin gaji zuwa Ingila, kar ma ki bari wannan abin ya dame ki.
Ka ji yaya kai? Yo in bar da abinki yaya, ai cancanta da sanin waye kai ke sawa a zaɓe ka a ce za a yi wuri da kai. Dan wake ai bai dace da hotel ba. Kin san isar mace ake gane abin da take nufi a idanta, ba sai ta furta bakinta ba. A zato na matsayinki ya kai a kwashe mu ma gabaki ɗaya a iya kaiwa can.
Ki tuna fa a matsayinki da asalinki babu ɗaya da zaki ɗaga ki tutiya da shi wanda har zai sa a tafi Ingila da ke. Kyau ko matsayi, asali ko ilimi, babu ɗaya daga cikin kuɗin da na zana. To don me zaki nemi cusa kanki inda Allah bai kai ki ba? To ki taka a hankali, ki biyo ni sau da ƙafa idan kina so in sanya a yi miki adalci. Wata ayar dai, amma ba ta gumba. Ina kaza ina cin danko. Da wani bakin? Daga haka Alawiya ta dubi Falmata ta ce,
Don me ya zafi haka? Ina cewa Ingila ce ba zan je ba, ai ba aljanna ba ce ba. To da sauƙi in dai na yi nasarar shiga gidan wata na kuma auren mata miji. Yo Allah na tuba, ai zance ya ƙare.
Kin ga auren shi kurum kika yi. Abin da kuma za ki faɗa ki ji daɗi kenan, kin auri sarki. Abu ɗaya ya sa na ɗaga miki ƙafa a gidan nan shine matsayinki bai kai na haɗa ka faɗa da ke ba. Da a ce matsayinki ya kai, to wallahi da baki kai labari a gidan nan ba. A'a Falmata, ku yi abu na hankali dan Allah, me ya zafi haka?
Bar ta yaya, ina ga takula ciki na so mu tura riga, shi yasa take nuna kyashinta da hasarar ta a fili.
Ba Falmata ba, hatta ita kanta Kilishi ba karamar kaduwa ta yi ba da jin batun Alawiya. Yoyo dan yayi balantana magari ya waye. Sai dai bata tanka ba, Alawiya ta soma shafa cikin nata.
Magaji ya iso, yar bafade za ta zama yar sarki, yar sarkin kuma za ta zama yar baiwa. Mu da mun gada a gidan nan, to mun san ba jinin sarauta ba ne ba mu. Tuni kuma za mu bankaɗo sirrin ɓoye, amma dai zan yarda ƙaton kashi ne a cikina. Yaudarar kai ne yin abin da isassu ba su yi ba. Sai a ji ko kunya a kiyaye.
Bata tsaya sauraron jin abin da Alawiya za ta faɗa ba, ta yi gaba abinta. Dama burinta kenan, ta kuma gasa mata sami tunda ta ce ba ciki ba ne ba. Datti ne kawai da kayan kashi a cikin nata. Wannan kenan. Wasa farin girki. To masu sauraro.
To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku mashahurin littafin nan mai suna Mata Sarki, wanda Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a wannan fitacciyar tashar tamu mai suna Bakan Gizo TV ta YouTube channel. Maganin hawan jini ce kyauta. Da haka ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam, mu haɗa shiri na gaba.